Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa tare da ku a wannan lokacin. Ga labaran al'umma. Farko ga muhimman kanunsu. Ana ci gaba da sharhi da bayyana mabambanta ra'ayoyi game da kundin tsarin mulkin Najeriya. Hukumar Lafiya ta Duniya ta amince da gwajin cutar ƙyandar biri. An ɗaure 'yan Najeriya biyu bayan damfarar Ba'amurke da ya kashe kansa. Jirgin kwale-kwale ɗauke da mutane ya nutse a garin Gbajibo da ke ƙaramar hukumar Mokwa a jihar Neja. 'Yan sandan Rivers sun nesanta kansu daga zaɓen ƙananan hukumomin jihar. Ministan harkokin wajen Iran ya isa Lebanon. Ga cikakkun labaran. Ana ci gaba da sharhi da bayyana mabambanta ra'ayoyi a kan buƙatar da tsohon mataimakin shugaban Najeriya ya gabatar wa Majalisar Dattawa game da yi wa kundin tsarin mulkin ƙasar gyaran fuska. Atiku Abubakar, wanda ya yi wa jam'iyyar PDP takarar shugaban ƙasa a zaɓen shekarar 2023, ya nemi kwamitin Majalisar Dattawan wanda ya fara aikin gyaran kundin tsarin mulki na shekarar 1999 a wata takardar nema a gyara wa'adin shekarun shugaban ƙasa zuwa wa'adi ɗaya na shekara 6. Wannan buƙata ta tsohon mataimakin shugaban ƙasar ta zo ne a daidai lokacin da ake shirye-shiryen yi wa kundin tsarin mulkin ƙasar gyaran fuska. Kuma jama'a da masana da ƙungiyoyi ke ta bayyana abubuwa da suke ganin ya kamata a gyara a kundin. Hukumar Lafiya ta Duniya ta amince da wani sabon gwajin gaggawa na cutar ƙyandar biri wanda ake fatan zai taimaka wajen daƙile yaɗuwar cutar. Gwajin dai yana ba da damar gano ƙwayar cutar daga fatar jikin ɗan adam. Hukumar ta ce ƙarancin wajen yaɗuwar cutar a Afirka. A halin yanzu dai an saki alluran rigakafin guda miliyan 6 don yaƙar ɓarkewar cutar wadda ta fi ƙamari Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo, inda aka ƙaddamar da aikin rigakafi a wannan makon. An ɗaure 'yan Najeriya biyu, wa da ƙani, shekaru 17 da rabi a gidan kaso bayan da suka amsa laifin yin yaudara ta hanyar lalata a intanet da matasa maza a faɗin Amurka. Waɗanda suka zambatar sun haɗa da wani matashi ɗan shekara 17, Jordan DeMay, daga jihar Michigan, wanda ya hallaka kansa da kansa. A ranar Alhamis, wani alƙalin kotun tarayya ya yanke wa Samuel Ogushi mai shekaru 24 da ƙaninsa Samson Ogushi ɗan shekara 21 hukunci bayan da ya saurari bayanai masu ban tausayi daga iyaye da matar uban Jordan DeMay. Ana ci gaba da aikin ceto mutane da suka nutse sakamakon hatsarin kwale-kwale a madatsar ruwa ta Jebba a garin Gbajibo da ke yankin ƙaramar hukumar Mokwa a jihar Neja da ke tsakiyar Najeriya. Cikin wata sanarwa da babban daraktan hukumar agajin gaggawa ta jihar, Abdullahi Baba Ara ya fitar, ya ce kwale-kwalen da ya taso daga Mundi zai tafi Gbajibo domin halartar bikin Maulidi cike yake maƙil da mata da ƙananan yara. Lamarin ya faru ne a ranar Talata lokacin da kwale-kwalen ke ɗauke da fasinjoji fiye da 300 ya kife. Kawo yanzu dai an ceto kusan mutum 150, kuma hukumomi sun ce an ƙara gano gawarwaki 30 bayan 18 da aka gano tun da farko, yayin da ake ci gaba da lalube. Rundunar 'Yan Sandan Jihar Rivers ta ce ba za ta bari a yi zaɓen ƙananan hukumomin jihar da aka tsara gudanarwa a yau Asabar ba. Cikin wata sanarwa da kakakin 'yan sandan jihar, SP Grace Iringe Koko ta fitar, ta ce rundunar ta samu umarnin kotu da ya hana su bayar da tsaro a lokacin zaɓukan. Sanarwar ta ƙara da cewa a ranar 30 ga watan Satumba, Babban Kotun Tarayya da ke Abuja ta haramta wa rundunar barin gudanar da zaɓen da kuma bayar da tsaro a lokacin zaɓen. Kan haka ne sashen shari'a na rundunar 'yan sandan ya shawarci rundunar cewa ta yi biyayya ga umarnin kotun, kamar yadda sanarwar ta yi ƙarin haske. Shi dai gwamnan jihar, Siminalayi Fubara, ya dage cewa sai an gudanar da zaɓen duk da wannan umarni da kotu ta bayar. A daren Alhamis ne rahotanni suka nuna cewa ministan harkokin wajen Iran ya isa Lebanon, babban birnin Beirut na Lebanon. Kafofin watsa labarai na ƙasar Lebanon ne suka ruwaito hakan.
Jirgin saman Iran ya sauka a filin jirgin Rafik Hariri International tare da ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi, kamar yadda kafar dillancin labarai na NNA ta ruwaito. Wannan ziyarar na zuwa ne a daidai lokacin da Isra'ila take ƙara zafafa hare-hare a birnin Beirut, ciki har da wani filin jirgin ƙasar. Ƙasar Najeriya ta ce za ta dawo da 'yan ƙasarta mazauna Lebanon a wani mataki na tsoron ɓarkewar yaƙi a yankin Gabas ta Tsakiya. Walid Yusuf Hari na ɗauke da cikakken rahoton.
Aƙalla 'yan Najeriya sama da 5,000 ne ke zaune a ƙasar Lebanon, inda ake zargin yiwuwar ɓarkewar yaƙi. Gwamnatin Najeriya ta ba da umarnin kwaso 'yan ƙasarta daga ƙasar ta Lebanon sakamakon fargabar wannan yaƙin. Ma'aikatar harkokin wajen Najeriya ta buƙaci 'yan ƙasar mazauna Lebanon da su garzaya ofishin jakadanci da ke babban birnin ƙasar ta Lebanon domin ɗaukar bayanansu kuma a kwaso su zuwa gida. An fara fargabar ɓarkewar yaƙi tsakanin Isra'ila da Iran ne bayan harin makamai masu linzami sama da guda 180 da Iran ta kai wa Isra'ila. Iran ta kai harin ne a matsayin martani kan kisan shugaban ƙungiyar Hezbollah da hare-haren Isra'ila suka kashe a Lebanon. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya lashe takobin ɗaukar fansa, a yayin da Iran ta ce ta shirya, lamarin da ya sa ake fargabar ɓarkewar mummunan yaƙi a yankin Gabas ta Tsakiya. Ƙasashen Saudiyya da China dai sun buƙaci manyan abokan gaban da su kai zukatansu nesa. Ƙarshen rahoton kenan, Walid Yusuf Hari, labarun al'umma.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labarin namu na yau, amma kafin na yi sallama da ku, bari na ƙara karanta muku bitan muhimman kanunsu. Ana ci gaba da sharhi da bayyana mabambantan ra'ayoyi game da kundin tsarin mulkin Najeriya. Hukumar Lafiya ta Duniya ta amince da gwajin cutar ƙyandar biri. An ɗaure 'yan Najeriya biyu bayan damfarar Ba'amurke da ya kashe kansa. Jirgin kwale-kwale ɗauke da mutane ya nutse a garin Gbajibo da ke ƙaramar hukumar Mokwa a jihar Neja. 'Yan sandan Rivers sun nesanta kansu daga zaɓen ƙananan hukumomin jihar. Ministan harkokin wajen Iran ya isa Lebanon. A nan muka kawo ƙarshen labarin namu tare da ni Hamida Abubakar Ɗan Sadau, a madadin abokan aiki sai ni da na karanto nake cewa da ku. Bisalam.